Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne da muke kawo baki nau'i daban-daban domin tattauna maudu'ai waɗanda suka jibanci sha'anin harkokin siyasa, ta hiyar da gwamnati ko kuma al'amuran yau da kullum, mu kuma ba su dama domin sharhi da fashin baki. Manufar wannan shirin shine mu ilmantar da mutane, mu faɗakar da su akan maudu'in da muke tattaunawa. Muna nan cikin tattaunawa akan rikita-rikitar siyasar jihar Zamfara. Kuma kamar kullum muna karɓar bakuncin Surajo Madugu Maradun, babban darakta general a wannan gwamnati ta gwamna Bello Muhammad Matawalle. Yana wannan ɗakin za mu tattauna akan abin da jibanci sha'anin al'amuran siyasa ta jam'iyyarsu ta APC, da kuma ƙila ma mu yo shagube cikin al'amuran da suka jibanci jam'iyyar PDP, da kuma ba shi dama ya aza mana ita jam'iyyar ta adawa ga ma'auni ga nashi awon, mu ga irin ƙarhin da zai hiddo mana ga ita jam'iyyar ko kuma akasin haka. Kuma za mu yi bibiya akan al'amuran da suka dabaibaye sha'anin harkar ita siyasar APC, musamman sabgar nan ta wake da shinkafa da ake ƙoƙarin a watsa musu cikin tahiya, da kuma tasirin ta ko kuma yadda ya kamata a ce an yi domin a daƙile ta domin samun nasarar ita jam'iyyar ta APC a zaɓen wannan shekara ta 2023. A DG, muna maka barka da shigowa, ba baƙo hake ba a shirin roba. Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shiri. A kamin mu shiga ko kuma tashin farko, ina son mu yi waiwaye adon tahiya akan kaddamar da kamfen ɗinku na jam'iyyar APC da kuma abubuwan da kai a matsayinka na gogaggen ɗan siyasa ka ganin ma idonka. Me ya baka mamaki da jam'iyyar APC ƙananan hukumomin ga shidda da kun ka zagaya, kuma me ka gani wanda baka yi tsammani ba?
Gaskiya ne. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Dokta, kamar yadda ka yi bayani, alhamdulillahi, Allah cikin iko ne ya ba wannan jam'iyya tamu ta APC dama mun fara campaign wanda su fa ina ganin mun zo kusan local government guda shidda kamin nan mu je wajen hutu. So alhamdulillahi, kai dai a jihar Zamfara kake, mutanen jihar Zamfara kuma su kansu shaida ne. Ina jin taron da aka yi a ƙauraren da aka buɗe campaign ɗin mai daraja gwamna, to a tarihin siyasar jihar Zamfara ba a taɓa yin taro irin wannan ba.
Kila sai Fatahu Gusau.
Ko Fatahu Gusau bai kai shi ba, ko shi bai kai shi ba. Domin abin da yasa na ce ma bai kai shi ba, taro ne wanda aƙallan da wanda an kai Fatahu Gusau da waɗanda ba a yi Fatahu Gusau da su ba.
Suna wuri guda.
Amma suna wuri guda. Duk wani wanda aka ce ma wani abu a cikin jihar Zamfara, wani wanda ya taɓa riƙa wata kujera a jihar Zamfara, wani wanda ya taɓa amfana al'ummar jihar Zamfara yana a wannan wuri. Kuma sun tashi sun yi bayanai, kuma sun gabatar da kansu, kuma sun nuna sun goyi baya, kuma suna cikin wannan tafiya tsakani da Allah. So ashe ko kaga a tarihin siyasa kusan in ce ba a taɓa irin wannan taro ba da aka yi a Ƙaura. Sannan ka duba ka ga yadda 'yan adam sun ka zo sun ka bayyana sun ka taru, babu koma suka tsintsaya tun daga gurin taron nan har abin da ya kawo nan bakin farkon shiga Ƙaura, duka ɗan adam ne, kai da kawo, kai da kawo. Wani ma wasu ma ko samu su kai bakin hilin taron ba su kai ba, duk da wannan cikar da yi wasu ba su kai wurin ba, suna kan hanya. So ashe ko kaga manuniya ta nuna cewa al'ummar jihar Zamfara suna nan APC su suke yi, dama ita a jam'iyyar su, Kuma sannan ita suke buƙata. Kuma mai girma gwamna suna tare da shi kuma suna goyon bayan shi. Therefore with that muna da kyakkyawan yaƙini cewa insha Allah ta'ala a zaɓe ɗaya muke jira ranar zaɓe a zaɓe.
To amma akwai wasu a nan ɗakin da muna sharhi irin wannan da hake suna tunanin ma kusan taron Bakura na ƙoƙarin ja in ja da taron ƙaura ma da an na jiha gaba ɗaya. Don wasu suna ta takaddama, to da aka zo kuma Bungudu sai abu ya koma muhawara.
Sosai.
Shin da Bungudu da Bakura da ƙaura kusan haka kamar ana gwadin ƙarfi.
Sosai.
Duk da na ƙaura taron jiha ne.
Eh, taron jiha ne.
So me
So abin da zaka lura ha gani, su al'umma sun ji sun gani kuma sun ɗaukan ma kansu ransu cewa harka ita suke yi. Therefore da waɗanda aka ce ku zo da waɗanda ba a ce ma su zo ba saboda goyon baya da buƙatar harkar da suke yi, duk sai sun zo. Da aka yi taron ƙaura sai ana tunanin ai ba za a sake yin wani taro iri ne ba, ai shi kenan an gama. Ko da aka zo aka je Bakura sai ga Bakura ta ɗinki, babu kuma so ka tsintsaya tun daga farkon gari har abin da ya kai ƙarshe. Ana na ana cewa ai to ai Bakura sun yi abin nan kila ba mamaki manya gare su da sauransu. Ko da aka kwasa an ka je an ka
Bungudu ne na zona na Central.
Sai gashi kuma again a Bungudu ta mata ɗinki ko ina. Mu da mun ka hito da Marado, wasu mu ma ba su kawo Bungudun ba, wasu tun Maru haka suke sama haya, wa'yanga sun hito da wajen Tsafe, Gusau, sun kasa shiga Bungudu, sannan ga Bungudun ta cika. Kaga shi ɗaya wannan abu ne wanda zaka tsauna ka auna mu a auni na hange ka gano cewa lalle jam'iyyar APC ta jam'iyyar al'ummar jihar Zamfara, kuma mai girma gwamna ya samu karbuwa a jihar
To amma yanzu kaga lokacin da su 'yan jam'iyyar adawa ta PDP sun ka ga me ya faru, sai sun ka dawo kuma an kaito da wani salo na suka cewa ba taron ne matsala ba, maimakon ku ku faɗa mutane me kun kai, sai kun ka dawo kuna ta jaddada kalmar wa itasimu bi hablillahi, maganar da ya sulhu.
To wa atasimu bi hablillahi kalmar wace?
Kalmar Ubangiji ce.
To abinda Allah ya ce shi za a bari baya, duk wani abu da akwai abin da ya kai gare shi. Sannan kuma ai mu abin da dama muke magana da sulhu shine cewa a baya wannan rashin jituwar da aka samu a cikin jam'iyya ya kawo mana tangarɗa, domin da yawa wasu ayyuka muna so a gabatar da su ko a yi su, wani can ba tare da shi ake ba, kam ɗin yake ba, ya sheƙa da gudu ya dangwale harka a Abuja, wani can ya zo nan ne ga ana son aiwa ga ya sheƙa da gudu a to wata harka a zo abubuwa da sun ka caɓe. Sannan matsalar tsaro ta zo ta dabaibaye gwamna, kullum ina zai shiga a samu sanity, in babu hukun tsaron ya za a yi maku aiki? Amma ko ba aza ko bulo ba a jihar Zamfara, kamar da na sha faɗa, idan an ka zauna lafiya wallahi an yi arziki, don babu abin da ya kai zaman lafiya. So abin da muke faɗa a kai shine cewa an samu sa'a saboda an yi sulhu. Manyan nan da ke faɗa tsakanin su, mu da ƙananan da muke faɗa da kuma wa mu junan mu ƙanana, kuma yau Allah ya sa duk mun zo mun haɗe mun zama abu guda. Sannan kuma Alhaji, aikin nan shi kai nai an yi shi, ayyuka da dama mai girma gona bakin iya abin da yake iyawa ya gabatar. Idan yanzu za ka zo ka ɗauki ta zaune da aka da sauran abubuwa, shari'o'i tun da an ka tawo cikin ta ake.
yadda aka yi
Idan za ka diba ka ɓangaren harkar ilimi, an gabatar da makarantu ne akalla block a ƙarƙashin UBE da a sauran abubuwa sama da 1,000 da wani abu. Sannan yanzu haka ana jin tsakanin yau da gobe za a yi notification na kusan 110 sauransu. Sannan in ka zo ɓangaren lahiya, yanzu duk da asibitin Mafara an yi upgrade into specialist, yanzu ga su gana ne King Fahad ana na ana aiki, Farida ana na ana aiki, ga ta Shinkahi ta zama ready, ga Gumi can yanzu haka an bayar da dan kwangila ya je ya kama aiki, a Maradun ana nan is ongoing. Kaga banda 147 da an kai a mazaɓu 147, ga ambulances duk an bayar kowace. So kaga wannan ma ɗai wani abu ne wanda zai kamata a yaba kuma a gode akan abubuwan da mai daraja gwamna ya yi.
Da kai gaban idonka an kai by election ɗin Bakura, kuma ka ganin ma idonka.
Sosai ku.
Yaƙin Uhudun da an kai na siyasa.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Yanzu ya ka kalli a da a ce ba a yi sulhun gaba, gwamna ya gabas, Abdulaziz ya yamma, Marafa nan, da ya kaka kallon atmosphere ta siyasa ta zama?
Atmosphere ɗin nan ba ta kyau. Wallahi tallahi ba ta kyau. Amma dai shi mai sa'a kullum yana da sa'a. Don saboda shi ita gwamnati ko kuma iko, to wani nau'i ne daga cikin iko na Ubangiji. Har ko yaushe in dai Allah ya baka iko, ya baka gwamnati, to sai dai in ba da gaske haka.
Amma dai sulhu yanzu ya kwantar da.
Amma dai yin sulhu, to yanzu ina son ka diban wannan ma'auni, gaban ka aka yi kayi abin da aka yi a Bakura. To yanzu ina kake kallon PDP take da mutanen da Abdulaziz yake da su ko kuma PDP take da mutanen da Marafa ko Matawalle yake da su wanda za a yi taho a yi wannan yaƙi?
Babu.
Babu yadda za a yi wannan yaƙi.
Gwamnati ce ka cukam an ka buga da wayan.
To ka gani, mutumin da ya shekara 8 a matsayi ne na gwamna, jama'a sun ji daɗi ne, shi mai girma Abdulaziz Yari sun ji daɗi ne, ya yi ayyuka, bai shekara 2 da sauka ba, yana tare da mutane ne, ya taho ya ce ga wanda ya kaso takara. Shi kuma mai girma Matawalle ya zo, Allah ya ba shi gwamnatin ga, kuma ya zo ya fara abubuwan da ya fara, shi ma ya ce shi ko ga wanda yake so ya takara. Kaga dole za a yi jayayya, za a yi yaƙi. To yanzu ina wani nan ne ga wani ɗan takara wanda kila ko kansila bai taɓa tsaya, bai taɓa ci ba, misali yadda ma aka mulkin bai sani
So yanzu dai kalaman kai ne, ku ɗan takarar PDP yanzu bai gaban.
A mu bai ma gaban mu ne. Ka san na taɓa faɗa ma a nan ɗakin nan cewa mu zaɓe fa mun riga mun gama ci, tunda an ka ce an tsaye da Dauda, mun ka gama zaɓe, tunda an ka ce an gama shi.
Surajo, kana jin cika bakin da suka yi fa?
To cika bakin me suke yi?
Musamman yanzu issue ɗin ga suna cewa ga sunan suna ta karɓar 'yan wanka ana aje mukamai.
So ai wanka shi wannan is obvious, abu ne wanda yake clearly ga harkar siyasa, kuma ba za ka hana shi ba, ba za ka hana shi ba. A duk siyasar da ta gabata, tun inda an ka hito, idan aka zo gaɓar zaɓe irin wannan, za ka ga ana ta wanka. Saboda me? Saboda dole sai an rage bara gurbi. Wa'annan dama in yanzu cikin kashi 90 cikin 100 na waɗanda da sun kai wankan, mafi yawancin su duk wanka sun kai, sun ka dawo sun ka bi Matawalle, babu wanda da shi an ka faro ta, duk yan wanka ne. So yanzu sun taho sun yi a samu abin da sun ka samu ga wannan lokacin, kuma yanzu suna ganin cewa ga inda haja ta koma, bari su koma can su wankai, tunda nan babu wani sauran ƙaryar da za su yi. An gano su, an san bulon su, in suna da jama'a an sani, in suna da wasu bayan su an sani, to ba su da su. Don haka to yanzu bari su kwasa su koma inda za su tsaya su yi ƙaryar cewa su aka za su aka za. Ko waɗanda yanzu mu da yawa muna samun labari, waɗannan ma da ke bugo notifications ce SSA ne da mi, an ce a kafe ma suka taya suna. Muna nan ma yanzu sai mun sa bincike ma mu tabbatar da gaskiya abu, don in mutum ƙarya ta ya kai a sa a kama shi. Sannan akwai waɗanda kuma ba su riƙa mukami ba, ko kuma sun riƙa sun sauka, amma suna kiran kansu a cewa a matsayin su har yanzu suna bisa.
Kamar an ce akwai wani tsohon DG ya ta presenting ka ne as special advisor.
A special advisor.
Tsohon chairman ya je ya presenting ka ne
as current chairman. Ka gani, kaga wanda wannan ba ka'ida bace, kuma sun
je ne na siyasa suke so su daga.
Suke so su daga. So mu wannan bai tayar mana da hankali. Wanka, duk mai wanka ya hita ya tafi yayi wankan. Mun san Matawalle yana tare da mutane ne, Abdulaziz yana tare da mutane, Marafa yana tare da mutane ne, su Zanin Jaji da kowa suna tare da jama'a su.
Yanzu daga Maradun kai, to bari mu tambaya. Wai su wane ne PDP ka tinƙaho da su za su iya kawo musu zaɓen Maradun? Kai a iya sanin ka inda kaka siyasa, ka san su. Misali yanzu a ce mazaɓa ga 10 gare ku ai ko tara?
Liyaka.
A nawa gare ku? Mazaɓa nawa gare ku?
Mazaɓa 10 gare
ku. Yanzu mazaɓa ga 10, ina son kowace mazaɓa ka kawo min zakara zakakuri guda wanda kila ana iya buga in buga da shi kuma ya kawo PDP ƙuri'unta a Maradun inda ka iya.
Wallahi ni ban san shi ba. Wato a takaicen takaicewa in faɗa maka, duk PDP ta Maradun local gamma. Duk PDP ta Maradun local gamma, ba alfahari ba, ban san mai iya yin abin da nake iya yi ba ma. Ka yi tabbatun ma sauran manyan 'yan siyasan mu da ke akwai. A'a, ni karan kaina a tsaya a matsayin ɗan taƙiƙi da ni, duk wanda ka PDP Maradun ban san wanda ya hini wani ƙoƙari ba ko kuma wanda hini mutane a cikin jam'iyya.
Kuma irin ka akwai su da yawa Maradun.
Kuma iri na muna da yawa, banda waɗanda ma an manyan mu waɗanda tsohin sun riƙa mukamai kala da kala da kala da kala, kuma suna tare da mutanen su. So wanda ma za a ce gashi PDP ya kai yau Maradun kuma ya yi Sirajo Madugu mutane, ko ya yi Sirajo Madugu ƙoƙari ko kallon, kada kuma in mun tsaya ga garin ruwa yana iya kada ni, wallahi da PDP babu shi.
kuma in kun tsaya ruwa yana A Maradun.
In dai Ina ikirarin haka, in kuma akwai sheto nan ne ga ya ce gashi shi na.
kana ikirarin haka. To amma yanzu su sai ka in ka bi social media wannan suna magana 12 sun gama.
to La ila.
To.
Eh, 12 sun gama, sun koma gida sun kwanta ko.
A to ban sani ba.
Sun faɗi kenan. Sun faɗi suke nuhi. Amma Alhaji, ina magana wani magana zaka haba. Ai calculation.
To mu ɗauki zone ɗin da ka hito a aji Maradun, zone ɗin ka kaf da makwabtanku Bakura da Mahora da Anka da Gumi da Bukkuyum. Shin kai yanzu kila akwai wuri guda wanda haka kyautata ma PDP saton tana yi wani abu a zone ɗinka?
Wallahi ni duk zone ɗina ga baki ɗaya ban san inda nake kyautata son PDP tana iya ci ba. Domin mi yanzu sai ka auna. Kamar yanzu misalin baya a Maradun.
kamar Mahora
Yanzu duk Wani wanda a to mun gama da Maradun, yanzu ka je Mahora.
Maradun, ai mun gama. To Bakura.
Bakura for instance, yanzu duk ka faɗa man wane ne akwai.
Bakura
Yanzu babu mai iya matching shoulder da Duci cikin PDP.
Wallahi babu shi. Wallahi babu shi.
Duk Bakura.
Wallahi duk Bakura. To wanda suka ji da shi, babban wanda suka kallo a matsayin ɗan siyasa, Ilili Bakura. Ilili Bakura is a local politician. Yanzu ma siyasar da ake yi bai ma san ta ba, bai san ma ya take ake yin ta ba misali. Sannan mutanen da akwai Bakura, they are no longer with him, ba tare da shi suke ba. Yanzu kai kana kallon yanzu akwai Bakura wanda ka iya ɗaga hannu.
Yanzu dai mazaɓat, yanzu misali, a zumin ana tunanin su biyu ne za su buga tsakanin ɗan Kalili da shi. Kawo mazaɓar garin Bakura, mazaɓar Bakura ta gari.
To ya zaka auna, ya zaka a measuring ɗin Ilile da ɗan Kalili? Ai ɗan Kalili ya shiga gaba ne so dubu.
To balle ɗauko ɗan ma na Damri.
Balle su Irin su ga su Damri, ga su Duci, ga su a duk da sauransu, ga wa'yan da Abdulaziz Yari ya taho da su da su haba.
Ga na Marafa.
Ya za a yi? Ai sai dai a hankuri.
Mahora kuma ina ganin Matching shoulder su Classic ne da Abdulaziz.
Jayayya ce. To Classic yanzu ya za A shi Classic yanzu ya ja da Abdulaziz?
Da Abdulaziz haka suke cewa. Haka suke cewa.
Haba, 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 haba. To yanzu kai kana ga duk Mahora
A nace ma haka su suke azama su ma'aunin.
Ai bai ma yiwuwa, ai ma'aunin wannan ba kwata kwata bai ma yi, is not measured. Ai bai ma ba kama iya cewa wai ka auna ma Abdulaziz da Classic.
Tunda dai ina ganin kila in zaka aza ga ma'auni.
To ko shi a yada ai yaron Abdulaziz.
ya haihi irin Classic 20 ga siyasa. Mahora.
Ana sun yi ƙarfin haka nan.
Wai ka in ɗiba da yawa.
Tun ina faɗa ma, wallahi a Mahora mun ka samu lokacin Abdulaziz Yari, na rantsa da Allah akwai runwa kusan uku zuwa huɗu, biyar, wallahi ba a samun ƙuri'a PDP ko guda, kuma wallahi babu ta Abdulaziz guda, duk cikin duk na yara ne. Duk waɗannan da ka sani tare da Abdulaziz Yari, runhunan su A ce ga cikin akwati gashi an samu wata jam'iyya an jifa mata ƙuri'a ba ta APC ba, wallahi babu ta.
Ƙuri'ar PDP a akwati.
Su ɗaya suka yi kifin wannan record ɗin, wanda mu ma yanzu Maradun sai shege mu ma shi abin da mun ka tabbatar yan Allah ya soya da Maradun.
Sai an samu akwatin da ba ƙuri'ar PDP ciki.
gaba ɗaya Maradun Local government mu ba mu ma jefa ma PDP ko wata jam'iyya ƙuri'a, duk APC za ta bakawa.
Tashin hankali. To mutai anka.
To anka, to yanzu irin Bello Espagon, yanzu Bello Espagon ko runwa ta yana ci.
To ba.
Runwa ta runwa barayi zaki yake.
Ƙwarai ko.
To yanzu kai yanzu saboda al'anka ke ya za a yi Bello Espagon ya ce runwa barayi zaki?
Sun ce bai ma dai zuwa.
Sannan yanzu in ka zo ka ɗauko tsohon ciyaman ɗin ga na anka, Gado Molecule. Gado Molecule tun kafin ya sauka ciyaman ya zama irrelevant.
Kuma akwai zarata cikin garin ta. Wayanda za su mace.
To ka gani. To ka gani. So don saboda haka waɗannan abubuwa shi sa haka gani duk abubuwan da ake yi da waɗannan ganin da suke wanka, mutum ya hito daga Sabon Hege ko ya hito da Birnin Ruwa ya ce ya yi wanka da sauransu. Mun sani dole gwargwado duk da an ka yi, kila wani mahaifiyar Dauda tana da dangantaka da shi ko kuma baba ne ko wani abu makamancin wannan, don haka zai ɗaya mai wannan ta gida. To amma dai duka za mu tattarkata su mu kai su gidansu su zauna su huta.
To magana 12n da suke magana, kai a ra'ayinka?
12 na aka da su ne.
sun waɗi, Ba wai sun gama da suka cewa ba.
A haba. Haba, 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 su gama kama a ya za a yi su.
To yau gashi za su kaddamar da kamfen ɗin su ƙaura.
Insha Allah ta'ala.
Me yasa sun ga kai kamfen da kun haka?
To wannan kuma jayayya ce, sun ga abin da sun ha gani. Yanzu kaga ai Allah ne ya yi nashi iko a wannan al'amari. Yau mutanen jihar Zamfara za su bar warware zare da abawa.
Gaskiya.
Mu mun te mun yi a ƙaura, kuma ƙauran nan ita ta ba wata ɓace, su ma ga su canza su yi. To a gama yanzu ka ɗauko hotunan ka auna suka gani. Sai ka gani shin wani taro ya wani taro. Na yi imani har ga Allah ko za mu ƙara musu lokaci da nan zuwa gobe su ci gaba da abin da suka yi, ba su iya tara taron da mun ka tara.
Gaskiya akwai wahala.
To ka gani.
To yanzu mu dawo ga tsarin ga wanda jibanci a in ka dibi duk lokacin da suke gangami na shigowa garin Gusau. Zaka ga koyaushe zaka ji an ce da sun yi hawa da yan sun kara su cahe Gusau, sai ka ji suna ta ihu akwai matsala. Da sun yi gangami suka kwaso da motocin kasuwa da na siminti da na rake da suka jawo ga convoy, sai a ce akwai matsala.
Akwai matsala ƙwarai da To wace irin razana?
Anya ba ku razana?
Kalar siyasa wace iri abu mu gani ba. A hito dan siyasa ka hito kai ka zo ka tsauna ga wuri ko stadium haka ko wani wuri, mutane su taho su taro wajen a gani, shi a siyasa. Amma ka zo sama hanya ka rungumo jama'a kana tahi da wanda ya hito da Abuja da wanda ya hito da Lagos, duk ka ci amana tai ka tsaye da shi ka saka cewa duk cikin mutanen kana. To ina aka siyasa wannan? Kaga ba a yin wa a siyasa haka nan. So ka taho kuma ka zo cikin garin ku, so ka zo ka tara abin nan saman titi, ka hana kowa wucewa, wani baya da hanyar da zai bi su ya tafi gida in ba wannan ba. To ka ce don mutanen kana. Kaga wannan ba shi ne siyasa ba. Amma ka hito a ga gundare yanzu ai campaign an ka fara. Bari ya hito ya tafi oza local government ɗin ya gani, tun nan wajen zai fara rena wayo ne wallahi. Tun nan wajen za su fara rena ma kansu, don sai sun tafi sun ga sun koma wara-wara.
Kila ma hakko mai ɗaga masu hannu ba su samu.
In ma tambaga da nima Anas Kaura cewa ɗan siyasa ƙwarai bai taron dare, me an ra'ayinka?
A gaskiya ne wannan. Ka hito da rana da hili a zo a yi maka shi mana. To me zai saka ka ɓoye? Da daddare kana jin tsoron kada a zo a yi maka wani abu ne ko saboda me? Saboda ya san mutane ganin suka kamar ya tawa zai ya ɗauki kuɗi ya ba su bari su hito su mai. Kuma wannan alhaji sympathy ne ya samu na sympathy an kotu ta soke shi ta hana shi takara, kuma yanzu ta dawo wata ta ce ya tahi yayi kafin wata ta sake soke shi. Ka fahimce ni? To yanzu shine ya taho mutane ne
To yanzu ma tun da ka kawo wanga point din, bari in ɗauke ka tambayar ga. Wai da a ce yanzu kila kotu bata ce ya dawo ba, da ya za ku yi da irin alfaharin da za su muku cewa tsoron Dauda na sa kun kasa kotu ta hana
To wallahi mu ina faɗa ma ba mu ma buƙaci ga ra'ayinmu a ce Dauda bai takara ba.
Ko hison dai ku
Mun fi son Dauda ya hito musamman kayar da shi ƙasa warwas, an ci zaɓe ne da ƙuri'u, ba wai kawai mun tashi on oppose ba ne an ci an abun nan.
Siyasar ma ba ta kyau.
Siyasar ba ta kyau. Kowa bai faɗin cewa ga wani ƙoƙari da ya kuma ba a ganin ƙoƙarin kowa, kuma da wanda ka yi da gaske da wanda ka yi da minahici kuma ba a iya ganewa.
Amma yanzu
Amma yanzu kaga ta buɗe, duk wanda ka yi da gaske, wanda ya yadda ya aminta tsakanin da Allah za a gane, wanda kuma yake yi bisa ga ƙarya da sauransu za ka ga ya razana, ya sheƙa da gudu ya tafi, wannan guguwar ta wuce da shi, shikenan an gama.
To mu dawo ga sauƙaƙa tawake da shinkafa. Ta bayyana zone ɗin ku kamar an ce mahora har sun kai ga hidda billboard na cewa ga wanda ya kamata a yi kujera kaza, ga wanda ya kamata a yi. Wai me yasa kake ganin ake son haddasa muku ga shedana ta siyasa a wanga karni da jam'iyyar APC ka tunanin ta samu nasara overwhelming, sai wasu tsirarru suka hito daga cikin jam'iyyar ku suka hito muku da wanga sabga ta wake da shinkafa?
To ni abin da na ɗauka ga wannan sabga ta wake da shinkafa, wanda duk kayanta to ba ɗan siyasa ba ne ba, ko ana iya kira ne a matsayin minahikin siyasa.
Ko karuwar siyasa.
Domin me? Domin shi ɗan siyasa har kullun abin da an ka san shi jajircewa akan harkar da yake yi. To kai ka taho ka ce a waccan jam'iyya tana da wani, waccan jam'iyya tana da wani, waccan jam'iyya tana da wani. To kenan kaga baka da taka choice. Abinda hake nuhi ko ina akwai wanda ka dasa haka son ya taya kai, ko kuma wani kana hasashen kila kaiwa za ya bari ka taya kai shi, wancan wani kuma na can cikin jam'iyya bari ka taya kai shi, wanda ke kaga automatically ba 'yan siyasa ba ne. Sannan inda za ka gane wani abu, duk da shi wanda a shugaban nasu na jiha shekara na ɗan doto, ai da baki ne yake faɗi, ko je na kalli hira shi yana magana akan cewa an ma nemi a zo a yi sulhu da shi da Marafa. Dama faɗan ai dan ne nan ne ya faru asali tsakani ne da Marafa. So daga nan ne ya yi ƙoƙarin ya za a ya ya watsa ta sauransu.
Ya yatsa abun a
So as a result of that ya so har ya zo ya ce shine shugaba na jiha gaba ɗaya. To da aka nemi a zo a yi, ya zo a yi sulhu da shi da Marafa, ai ya aminta a je a yi da shi da Marafa. Shi Marafa yana cikin wanda ma na yi tutiyar cewa shi bai sulhu ma da shi. Ka fahimce ni?
Ƙwarai ko.
So inda baya da ra'ayi na yayi harkat, da bai yarda da cewa shi ma a ta yi sulhu misali. Sannan secondly kuma yana cikin jam'iyyar ta APC misali, amma kila yana kallon akwai damar da ya son a bashi wadda bai kai gare ta ba.
Jayayya shi ma kujerar zarota da aka anshe
Don haka kujerar sarauta an bashi, an ka anshe, an ka ba wani, an ka Yawwa.
Kuma yana zargin Marafa ce a anshe. Shi ajiyar.
So saboda haka don me za a mai haka nan? Bare hito ya nuna grievances ɗin shi cewa gashi ba a mai daidai ba, don a kirawo shi a ce mai to taho ka tafi misali. Da bakin shi jiya nika je yana cewa gwamna Matawalle ma ya bashi Hilux wadda ita ta ya sayat, an sayi miliyan ko 15, ita ta ya saya an so miliyan 10, ya zo ya baya kuɗin fansar da aka an so shi na ibtila'in da Allah ya jarabce shi da shi.
Ƙwarai.
To yanzu saboda Allah da Annabi ka diba irin wannan rashin adalci.
Kuma yanzu yadda yana hammata wannan ma wai sai an bi cancanta.
Mutumin da yanzu yana magana kuma sai an bi cancanta, kuma har yana ikirarin cewa yanzu ai PDP ma zai komawa.
Kuma yana ansa albashi a gwamnatin nan ta
Je na ga wata hira ta ya ce PDP zai komawa saboda APC ba a mai adalci da to wani irin adalci abba a mai a cikin APC ba? Kai da an ka ɗauki mota an ka baka sabuwa Hilux dal, ba kai ɗaya haka cikin jihar Zamfara ba.
Kuma ga ana ma zargin akwai kusan 406 ta zaro ta hannun shi wadda bai dawo da ita ba again.
To an ka ƙyale ka ta hitin da gaske ne ba gaskiya ba ne, ya ce gwamna ya bashi, to gwamna na damar ya iya, gwamna na iya bashi kuma ya hi karhinta. To amma mutumin duk da ya yi maka irin wannan, ba kai ɗaya kake a cikin jihar Zamfara ba, amma ya kula har ya ce gashi ya baka mukami, kuma ya ɗauki mota ya baka, kuma ya ce ya baka aikata kyauta, kuma aka samu matsala ya canza ka, yana ganin akwai wanda ya hika ya bashi wurin nan, kuma ya zo ya baka permanent commissioner.
Kuma an ka ban ma motar nan, kuma ga Albashin ka kana ansa, kuma abubuwa suna ta yayin da ya kamata.
Albashin dubu 400.
Wani irin rashin adalci ne ka dawo ka ce wannan mutumin kuma haka ya ƙa haka ka cewa wai sai an yi diba cancanta ta tsakani ne da wani abokin takara ta.
Gaskiya.
To abokin takara ta shi ka faɗi abin da shi kuma ya taɓa yi maka.
Babu.
Shi wanga ka haito ka haɗa ma duniya, ya baka mukami, kowa ya gani kana bisa mukami ne har yanzu, ya baka mota ka sai har wadda ita a sanadiyar da ka samu ka kwabato da kanka misali. To akwai abin da ya kamata kai ma wannan mutumin bayan godiya.
Gaskiya.
Sannan ya kamata a ci wanga mutumin ko wuta ya ce ka shiga kana iya bi ne a faɗa.
Kuma personal problem ɗin da Marafa bai kamata ya shahi hulɗar shi da APC ba.
Sannan wannan problem ɗin shi da Marafa garin su guda tare sun ka tashi, wannan is obvious, kowane gari akwai irin waɗannan abubuwa, amma dai mutane suna taushewa saboda ba a san inda za a ba.
Haka.
Ya na ga hirar shi inda yake magana cewa har yanzu ɗiyan shi suna zuwa gidan Sambo, kanin Marafa, uwa ɗaya uba ɗaya, ɗiyan Sambo suna zuwa gida ne, akwai hulɗatiya da sauransu da mito ko don wani ba ka raga ma wani.
Gaskiya.
Balle kuma yanzu gashi nan Matawalle yana yi da kai, ya saka ka cikin gwamnati yana mi. So mutane wani lokaci sai tunani ya kucce saboda bai ɗau wani abu bayan abun da kake da shi ka kasa godiya ga Allah, kana hangen wani abu can gaba, sai ka je ka haɗa kanka cikin jidali.
To yanzu za mu dawo kamfen 18 ga wata.
Na'am.
Ina jin ranar Laraba kenan ko? So yanzu wayanne irin kila abubuwa kai observing wanda ya kamata a ce su mahukunta a jam'iyyar APC an gyara? Babban dai abin da mutane ka tsokaci shine har gobe akwai mutane a level na mazaɓu da runhuna da ke son zuwa taron nan. Motoci sun yi karanci. Masu sha'awar su ga hulɗar ga. Amma ka san taron yawa an ce.
Ya yi taron ƙarfi.
So maybe me ya kamata a yi domin kaga wanga season ne ya kamata duk mai sha'awa a buɗa mashi.
Gaskiya ne. So gaskiya ni a wannan gaba shawara nake so in bayar zuwa ga gwamnati da kuma jam'iyya a kacokan. Ita ce a Allah dai ya hore abin da za a yi. So an yi ƙoƙarin a iyakance jama'a saboda ganin lalurori da sauran abubuwa. To amma tun da akwai abin nan kuma jama'a suna nuna akan suna da buƙatar sai sun hita sun tafi.
Suna shauƙin
To Allah a yi hankuri a ba su a ba su abin da za su hitowa su zo su yi taron nan. Domin wasu mafi yawanci da yawa fitowa wannan taron yana ƙara masu wani jin daɗi da sha'awar siyasa.
sha'awar siyasan ma.
Sannan wani na da ya daɗe bai ga wani ba, ko da a local government ɗin ku guda, wani sai ya shekara guda wancan yana ward ɗin shi, wancan yana ward ɗin shi, kowa da harkokin shi, sai a shekara guda ba a haɗu ba.
Wani ko hitowa gari ma.
Amma wurin campaign da sauransu sai a haɗu a yi hidimomi, a yi mi a yi mi, kila ma wani garin da za ku tafiya kuma baka taɓa zuwa ne ba. Kaga zuwan farko an ba da dama kusan jiha gaba ɗaya kowa ya zo, da wanda aka ba dama da wani abu da wa'anda wasu ba kowa ya samu kai kai ne a wurin ba ma.
Duk da ko lokacin an ce ba kowa ya samu zuwa ba.
Sannan ba kuma kowace 'ya'yan jam'iyya sun kaɗai ba. Mu da muke shugabanni na ƙananan hukumomin mu da lokacin da mazaɓan mu, mun san irin ƙalubalen da muke fuskanta 'yan mun dawo daga campaign, wanda mutane suna ƙorafe-ƙorafe akan cewa su ba a zuwa da su gashi da sauransu da mi da mi. Wayansu ma suna ɗaukar kansu da kansu, su yi ma kansu guzuri, su ɗaukan ma kansu mota da komi, su kai kansu a hili, sai dai in sun haɗu da manya a can su ba su ɗan abin da za su ba su misali. So amma duk da hakan wasu kuma still ba su samun damar zuwa, har muka zo muna rotating cewa idan wa'yanga sun ta yau, wa'yanga gobe su za su ta hawa ga lokacin gama.
In ka taimaka ga local government nan.
So ni abin da ke ba da shawara a nan zuwa ga ainihin gwamnati da kuma ita jam'iyya, a buɗe al'amarin nan, tunda jama'a suna da shauƙin tahiyar ga, suna da goyon bayan su ga Matawalle, so a ba su dama su zo su gwadi shauƙin su, su gwadi ainihin abin da suke buƙata zuwa ga mai girma gwamna na shi suke ra'ayi, saboda daga bakin wannan shi kuma sai zaɓe.
Gaskiya. Haka.
So mun yi wannan mun ƙare, kaga kowa ya samu goyon bayan.
To yanzu me kiran ka ga magoya bayan jam'iyyar ku?
So yanzu ni a
Tunda yanzu dai ga 'yan ɗayan jam'iyyar su ma za su fara yawon neman zaɓe.
Yawwa. So
Kuma dai mun ga take-taken su sun yi tattaki da Sokoto zuwa nan an samu matsala. Sun yo da nan ranar da sun kai wannan da 'yan kara an faɗa da ƙarhi da yaji a 'yan turo sun shiga motocin mutane suna ƙwace musu wayoyi su samu su wuƙa su karɓa. Mun samu ko Yusuf Kano ma ya ce akwai wani abokin shi da aka tare bakin FM.
Subhanallah.
Ya ci karo da kwamboyan ne suka shiga suka rufe suka anshe mai wayoyi. So an yi ta samun irin wayan ga incident. So magoya baya kuma ka san in ana samun saran billboard, farmaki ga office ko wani abu. To wani jan hankali za ku yi ga magoya bayan ku ko da an cin musu?
Gaskiya ne. To, gaskiya magana abin da nake so in kira ga al'umman mu shine cewa shi duk wanda Allah ya wa rinjaye kuma ya zamana kana da ƙarfi, to faɗa ba naka na ba.
Haka.
Su kansu abin da yasa suke ta irin waɗannan abubuwan saboda ba su da ƙarfi, suna ganin ba su da rinjaye, amma bari su hito su yi wasu abubuwa wanda za a iya sa attention ya koma kansu Har aga cewa kamar wani abu na su ko wani abu suna iya wani abu. So wanda kuma zahirin gaskiya mu mun sani, kuma duk wanda ke da ma'auni na siyasa ya san cewa ba su da wani ƙarfi kuma ba abin da suke iyawa. So a nan zan kira ga cewa magoya bayan mu, idan dai habba an hito garin da garin gaban ido ba suna son su yi muna walakanci ba ko walakancin kayan mu, so wannan shi ne za mu ɗaukar mataki wanda ya dace. Amma idan habba hakan ba, mu ƙyale su su yi shiri da za su yi su ƙare su koma inda za su komawa, domin babu wani abu da suka iya tahowa wanda za su yi na waɓasa wanda za a ganin kima su ko har a ga wani abun nan nasu. Duka kamar yadda na taɓa faɗa ba, wa'annan abubuwan daga nan bakin gidan Dauda ne zuwa ɗan abun da ya zagayo cikin garin Gusau. Amma mu ce in ka tafi ba ma san ana yin wannan ba, sai dai in mun je a can mun hanga ga waya an ce ai kara akai, kara ce akai. Amma mu ba ma abun da wannan tsari mu ko shigo muna bai yi ba. Kuma mutum ya can wajejen mai ce zai ta yaya wa'annan wannan abubuwan nan ake yin su. Mu can wannan labari bai kai Mun daɗe da rufe wannan babi.
mu wannan babi. To Diji, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa, kuma muka tattauna abubuwa waɗanda za su ƙara tsima magoya bayan jam'iyyar ku da kuma ƙara musu ƙwarin gwiwa na riƙewa gam game da wannan tahiyar ta APC da kuma tabbatar da nasarar mai daraja gwamna da ɗaukacin 'yan takarar jam'iyyar APC a jihar Zamfara. A madadin bakon namu da waɗanda suka tako mashi da kuma waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.